Sai na sa an kore aiki, sai na sa an mai mummunan posting, sai na sa an yi mai kaza. Ba haka 'yan siyasa ka yi ba? To ka ƙare ni shekara 8 ne. Ka dawo kana faɗin wallahi ƙaddarori na. Wace ƙaddara? In shugaban ƙasa ya yi haka nan, shekara nawa ya kai? 8. In gwamna ya yi haka nan, shekara nawa ya kai? 8. Yanzu mai ƙarar inuwa me ya kamata ya yi? Gode ma Allah. Mulki ba wai Allah ya ba da mulki na ga masu mulki don su kare waɗanda su haka dama ba. Ba haka abin yake ba. Kuma inda matsala take shine, wallahi duk wanda ko haka ana raunanawa, duk da Allah tashi dama ya bashi, yana iya mi? Eh? Yana iya ansuwa. Ba haka na Allah ya banu Isra'ila ba? Eh? Banu Isra'ila da Fir'auna ya sa su gaba, yuzabbi abin nan, yuzabbihu abna'ahum, yana yanke ƴaƴansu maza, wa yasahi nisa'ahum, yana rayar da mata. Ya Allah ya musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa nuridu an abin nan ko wa nuridu an namunna alal ladina tud'ifu fil ard. Wato manufan mu, inji Allah, muna son mu yi baiwa ga waɗanda ake raunanawa bayan ƙasa. Fir'auna ya lashe takobi ya ce ya rantse da Allah banu Isra'ila ba su haihuwa wani wanda zai iya kare mulki ne. Allah ya ce wallahi sai na gwada ma ba kai ba ne, ba ka iyawa. Don ga magana wai ka samu mulki sai ka karya kowa don ka zamo kai ɗaya ne, wahadaka la sharika laka, ƙarya ka kowa ubanka. Wallahi ba ka iyawa. Wallahi wannan magana banza ce. Masu mulki su sani wallahi ba a yi alƙawarin nan ba. In kana son ka gano haka nan, in gwamna haki, in minista, in shugaban ƙasa haki, di ba saman teburin ka buga aikin gwamnati hotuna ka jerawa. Eh? Sai nawa an jaye na wani, an jaye na wani, an jaye na wani, an jaye na wani, naka annan yau. Wallahi gobe baka saurara haƙari kewa ba. Don ga mu muna nasiha ga masu mulki, wannan ta'addancin da kuka tawa kuna taya mutane, wallahi ku ji tsoron masu zalunci. Wanda dukkan zalunta don ka yi shi ƙarfi, billahi allazi la ilaha illa sai Allah ya san mai. Magana wai wani abu a jaye, wato in kun lura akwai matsalolin da ke faruwa arewacin Najeriya, duk bala'in siyasar Najeriya ga arewa take. Shi yasa Allah ya gafarta mu tsawon gwamnati zan saka ba da mutu ba farawa, ya ce Najeriya arewa an matsalar ta. Kuma haka ne, ku duba ku gani, ko wani gwamna sai a ga wanda yake tai a jihohi ne. Wanga gwamna ya sa an cire mai sarakuna kaza, an yi mai kaza, wai ba su yi shi ba. Wanga gwamna ya sa an cire mai wani. Kuma ƴan arewa, wai halan su kudancin Najeriya ba su da waɗannan matsalolin. Kayan ka ga ta ɗan kudu guda, ka ga ƙwara 100 ta ƴan arewa. 100, kuma wai a wai zaman lahiya aka biɗa. Shi yasa ga ƙasar ta rikici. Yanzu wanda ka roshe mai shago, ka roshe mai ko ka roshe mai plaza, kana tunanin me haka sun ya ɗauka, bindiga haka sun ya ɗauka bisa turji ko me haka sun ya ta yi. Me kuke buƙatar su yi? Ko a ce wai ka roshe shago ko ka roshe wata plaza wai don ke randa about. Ci gaba ne. Wani irin ci gaba ne wannan? Motoci ma akwai yanzu ga gari. Ina ma mota take? Kun halaka ƙasa, kun soci komi, kun yarda al'umma, kun ci amana, kun kashe kowa. Ku ku kashe, ɓarayi su kashe, yunwa ta kashe. Ita da autal mazlumi ya mai girma gwamna, kowa haƙi. Wallahi Allah bai ba da notice. Bai ba da notice, Allah bai ba da notice. Sannan kuma ƙiyatan talaka masu goya baya an kai ku ji daɗi, wallahi tara ku kuma. Gawa ne, a yi mai kaza, gawa ne, a yi mai kaza. Kowa duk abin da kuka ta aikata ko aikata, wallahi da shi zalunci baya ɗorewa. Wattaqi da'awatal mazlum. Ni ba ni nace ba, Annabi Muhammad ya ce, dan kawai dan iska ya ce ni ka hadisi ne ga cikin Tirmidhi. Ka ce na ɓaci wani, ka saka nan ne ka ne karatu a ce ga yana ya ɓaci gwamna, haka na ana mai yanzu. Gashi na ya ɓaci gwamna, sai aka kasa kina wani wuri. To cikin Tirmidhi ne karanta gashi. In gwamna bai so ya sa ko ni Tirmidhi. To. Na ɗaya kenan ko? Don haka ga ina ba ku shawara kuma ƙananan talakawa, wallahi haka ɗaya a baka dama ka yi rubutu ga Facebook, ka wa wani ƙazahi ko malami ko basaraki ko wani, wallahi tallahi gaban Allah a ranar tashin kiyama sai ka kare abin da ka rubuta. Mu talakawa ko in ka ɓaci shugaban ƙasa ba bisa haƙƙi ba, ka ɓaci gwamna ba bisa haƙƙi ba, ka ɓaci sarkin musulmi ba bisa haƙƙi ba, ko wani malamin addini ba bisa haƙƙi ba, ya gani ya ce Allah ya isa, ko ɗana ya gani ya ce Allah ya isa, wallahi sai ta farma. Kaka ce kai talaka ki, wallahi babu ruwan Allah da ciyar ubanka da kai da ciyar ku, duk babu ruwan Allah da ita. In ana gyara a gyara, matsala ta wadda ta yi mana yawa a arewacin Najeriya. Talakawa maciya amana, 'yan siyasa maciya amana, masu addini maciya amana, ka rasa ina za ka sawa.
Ko shekarun jiya na ga wani malami yana wata rantsuwa, ban su ma in magana ce wallahi, don tausayi ne na gani. Don wallahi shi ya san ƙarya yake. Wallahi ya san ƙarya yake. Kuma Allah ya san ƙarya yake. Kuma mala'ikun da ka rubutu sun san ƙarya yake yi. Shin don kana faɗa da 'yan siyasa sai ka yi musu ƙarya, baka fitowa gaba da gaba ka faɗi magana ka huta? Yanzu kamar ni misali na ce ana roshe musu shaguna, ana cire sarakuna a jihohi da sauransu. Ƙarya nake, ƙarya na waɗa? A duk wanda ƙasa gwamnati ne ai. Abuli an kai ta. Amma in kace shugaban ƙasa ya ce ai kaza, ko shugaban ƙasa ya ɗauki mallamai su mai kaza, ka san ƙarya hake yi. Kuma kai rantsuwa da Allah, kana tunanin halan su in mutane ba su sani ba, Allah bai sani ba, mala'ikun ba su sani ba. Ko kana nan shi tunin halan shugabanci ɗaya kai an ka zalunce shi, Allah bai isan mai. Wallahi ku sani ko zalunci suna ne azzalumi, in malami yayi shi, in ɗalibi yayi shi, in waye shi. Allah ka ba mu ikon neman wani abin da daidai kawai. Allah ya tsara halussan mu. Addu'a farko amsassa kenan ta wanda aka zalunta. Ta biyu, in za ku sawa ku sa ful ɗin magana ta wanda ya yanke mai ita guntu guntu, Allah ya isa ban yahi ba. Kuma duk uban da aka kai ma aka yi mai. Na biyu, wa da'awatul musafir, wanda akan hanya in yayi addu'a Allah yana karɓar ta. Malamai amma sun taka, sun abin da mi sunan shi, sun ƙara ma juna sani a wani fassarar. Wasu na ganin ko ta yi sabon Allah ta an kai addu'a Allah yana iya karɓar ta, in dai ita addu'ar taka ba ta ɗauke da sabon Allah. Kun gane ko? Sun ce a'a, tahiya mai kyau. Misali kai ɗan kasuwa ne, za kana kasuwanci, wacce ai kasuwanci ba Allah ba, to in ka kama hanya za kana wurin kasuwanci riba biyu a gare ka. In ka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa. Allah tahiyar gada zani, Allah ka sa in ci nasara. Za ka ci nasara, ba wai lalle ba da kilanta da kai ka dawo haka ka ci riba ko baka ci riba ba. Yana iya yiwa ribar da Allah ya baka ba ga kuɗin za ka ganin ta ba, wani bala'i zai farma sai an ka tare ma bala'i. Kun gane ko? Ba wai dan kai addu'a dan kana wani yana tuna a wallahi na ta roƙo Allah ban dace ba, haka abin yake ba. Yana iya yiwa da a baka kuɗi ka ci ribar 500,000, da a tare ma bala'in ɗanki da nafi ya ɗauke kai ma buloli a ci naira miliyan 10 wani ya sauƙi. Eh? Kaga sai Allah ya saka ta ka dawo baka ci riba ba ta kuɗi, amma ya tsirar da kai daga mi? Kes ɗin barayi. Kun gane ko? To hanyoyin karɓar addu'a suna da yawa, amma wallahi duk wanda an matafiyi in dai tahiyar shari'a ce ya roƙi Allah, sai Allah ya karɓi ta. Shi yasa daga cikin sunnoni in haka mutum na yawan tahiyya na shari'a, ka ce ma don Allah ya taimaka ma shi maka addu'a. Ɗalibin ilimi na zai na wani wuri karatu. Karatun nan ko da ba na Allah ba ne ko na duniya ne, in dai karatun da zai amfanar da kai ne yana amfani al'umma. Kun gane ko? Ba da manufar zalunci ya tayi ba, shi ma ka ce ya taimaka maka ya maka addu'a. Kun gane ko? Shi mai neman taimako, mai nema na Allah, mai neman taimakon ilimin addini, annabi ya ce hatta da mala'iku da kifaye da a cikin ruwa suna neman mai gafara Allah. Shi daban yake, amma dai ko ta ilimin da ba na Allah ba Allah na karɓa. Muhallin shaɗi mu cikin hadisin, wa da'awatul walidi ala waladi. In ka ci amana babanka ya ce Allah ka ɗebe mu wani albarka, wala an samu matsala jama'a. Wallahi ko ranci ko haɗa jari da kai ba ne ya ci shi, don wallahi sai kun kare. Ko nawa an ka tara, ka kuma mamaki wallahi an tara kuɗi. Wallahi a shagon nan na cike sababbi ya kaɗai Allah ya ƙone kasuwa guda. Ai wani lokaci da kuka ganin bala'i mutum guda na ka jawo shi. Wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina ba ta tsaya ga wanda jawo ta su kaɗai. Kun gane ko? Don haka ga akwai buƙatar ku sani kullum in kana mu'amala ka san ka lura da wanga shi yana da uwaye, to ya ka rayuwa da su. In ka tabbatar da cuta ma uwaye ne ka kuma hulɗa. Don wallahi wallahi ara da tafar kan hanya ya yi sauƙi bisa ga wa, bisa ga abin da me aka ce mishi, bisa ga ka ya saba ma uwaye ne yana tare da kai. Da babanka ya ma addu'a shikenan. Kun gane ko? Allah ya ƙara muna, ya ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammadu. Kaga ashe jama'a addu'a uba akan ɗan ɗansa karɓaɓɓiya ce. Kamar yadda kishiyarta in kawwa babanka abu mai kyau ya ce Allah kawa wani albarka, insha Allah ta'ala ku tsaya ɗaukar ƙarshe ne. Duk wanda uba ne kai mai addu'a mai kyau, ku tsaya ɗau ku kallo. Yana iya yiwa a rubuto shi shi rayu a duniyance bai yi arziki ba, amma bai mutuwa sai Allah ya bashi ɗan da ya yi arziki, ko ɗiya ta yi ta armi wani mai arziki su koma cikin daula. Kun gane ko? To ana iya samu. Shi Allah bai rubuto mai da arzikin ba, amma tun da shi bai ɗa ne zai arzikin, sai haka tsoho sai bayan shekara 60 70 ya koma yaro. Akwai ba bai kamata mu aye suna wasu ba, ko nan Sakkwato akwai masu kuɗin da akwai waɗanda adda kuɗi yanzu aka lisa cikin masu kuɗi, amma arzikin ƴaƴansu a muhari.
Sai ga tsohon ɗan shekara 70 ya wanke budurwa. Ka san ko ya ci amanarta, kuɗi ɗaya da ya riga ya samu, kuɗi ɗaya da ya riga ya samu. A to gara in shekara 8 kana shekara 70, ai ka san ka zalunce ta. Tunda ko kai ka san dai insha Allah ta'ala ya kafa uku ko huɗu. Najeriya kaka taya ɗan 70 ya rubuta kai ne bai wuce huɗu ko biyar. To wannan kenan. Fa fi sahihaini, ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah ya ce kana Jurayj. Wannan hadisi na daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma Abu Hurairah zai ba da labarin ne abin da ya faru ga wata al'umma ba mu ba. Abu Hurairah ya kaɗan shiga wannan labarin. Akwai wani bawan Allah ana kira ne Jurayj, an yi shi ne cikin Banu Isra'il. Kun gane ko? Ya ta'abbadu fi sauma'atin, ko? Fi sauma'atin, yana bauta ma Allah a cikin wata sauma'a. Sauma'a shine wani bene haka wanda an kai, wanda ake yin, an kai coci sama ne, ko in ce coci mai hawan sama misali. Shi rahib ne. Kun gane ko? Rahib shine wanda ya ware kai ne yana bautar Allah. Shi babu ruwa ne da komi, iyaka dai kullum yana masallaci. Kullum yana masallaci, to shi haka yake. Rahib. Wata rana yana nan, faja'at ummu, sai mahaifiyarsa sai ta yi mi tattaho. Faja'at ummu, sai ga mahaifiyarsa ta to inda yake, kuma ko da tattaho, qala Humaydu, shi ana kiransa Humayd bin Hilal, Humayd bin Hilal bin Hubaira al-Adawi, ya ce fa wasafa lana Abu Rafi'in, sai Abu Rafi'in ya siffanta muna yadda Abu Huraira ya siffanta musu. Fa wasafa lana Abu Rafi'in sifata Abi Huraira ta li sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Rafi'in wanda ya karɓo ilimi daga Abu Huraira, sai ya siffanta siffar da mai suna ne Abu Huraira ya siffanta musu yadda manzon Allah ya siffanta mai. Abu Huraira ya siffanta ga yadda annabi ke yi lokacin da yake bani labari. Kun gane ko? Kaga shi kuma Abu Huraira da yana yi, shi kuma wannan wa yake kallo kenan yanzu? Abu Huraira. Sai ce fa wasafa ko lana Abu Rafi'in sifata Abi Huraira, sifa Abi Huraira li sifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ummuhu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mahaifiyarsa. Ya annabi ya siffanta mahaifiyarsa, ya an kai hina da atu, lokacin da mahaifiyarsa ta kira babansa, ta kira wannan Jurayjun ko? Kaifa ja'alat kaffaha fawqa hajibaha. Kan kun gane ko? Yadda ta daga hannun ta daga haka, ta ce Jurayj. Kun gane ko? Shi na ahaji. Kun gane ko? Ta ce ya Jurayj. Shi ko yana can sama yana yin sallah. Tunda kaga ai yan bene na kaga sai ka daga kanka. Sai ta daga ta ce ya Jurayj, wanda shi Abu Rafi haka yayi. Yace haka ma Abu Huraira yayi. Shi ko Abu Huraira ya ce haka manzon Allah ya siffanta. Sallallahu alaihi wasallam. To shi Abu Huraira, abuwan Abu Huraira inji Abu Rafi'in, ya ce kaffaha fawqa hajibaha, ta daga kanta saman ga abin ga ɗinta, ta ce ya Jurayj, thumma rafa'at ra'saha ilaihi tad'u, sai ta daga kanta zuwa gare shi tana kiransa. Sai ya ji, ko da ta yi rashin sa'a, ko da ta zo Jurayj ya kabbarta sallah. Ashe kiristoci na sallah. Kun gane ko? Bari mu ji. Faqalat ya Jurayj, tace ya Jurayj, ana ummuka kallimni, ni ce mamarka, amsa min, yi min magana mana. Fasada fatu yusalli, ta ci karo da shi yana yin sallah, ko da ta zo ya kabarta ma Allah sallah. Ashe jibi in ma wani kirista bai sallah ba ce katun banza ƙarya haka, wallahi babu wata aluluya da aka koya ma na kiɗi. Ya kawo samu tete bulu bulu, su samu ƴan mata kula kula su aje ana musu ne musu disco. Ba haka nan aka yi ba, haka nan wa'ancan kiristoci Annabi Isa sun kai ba, sallah suka yi. Kun gane ko? Haka nan Annabi Isa ya ce daga cikin abin da Allah ya bashi, wa ausani bis salati was salati wa zakati afwan ma dumtu hayya. Allah ya bani wa barran bi walidati kuma. Ta ce ya Jure kallimni, kamin magana mana. Fasada fatu yusalli, ta ci karo da shi yana yin sallah. Fa qala, sai Jure ya daga kai shi ku ya ce Allahumma ummi wa salati. Yace ya Allah, mahaifiyata na kira na kuma gani ina cikin yin sallah. Allah, ga mahaifiyata na kira na, ga irin girmanta a wurina, kuma gani ina maka ibada. Sai Jure ya yi faktara salatahu, sai ya sabi sallah, sai ce to tunda dai wannan bautar Allah ta mahaifiya bata kai ga uwa ba, sallar nafila ta kai ba ta wajibi ba, sallar nafila bata kai darajar baban kai kira ka aiki ka ba.
Kun gane ko? Ba sallar farilla ta kai ba. Sai ce ya rabbi ummi wa salati, Allah mahaifiyata da kuma mi sallata. Ta kira, ta kira, faraja'at, ta koma. Sun ma'arat, ta sake dawowa fi thaniyati, ta ce ya Jurayj ana ummuka fa kallimni, ni mahaifiyarka ce ka ansa mini mana. Kun gane ko? Ya Jurayj ana ummuka fa kallimni, mahaifiyarka ce ka amsa min. Qala, sai ya ce Allahumma ummi wa salati, Allah ga mahaifiyata na nema na, kuma Allah ga ni ina maka bauta ta sallah. Fa ikhtara salatahu, sai zabi sallarsa, sai ci gaba da sallah, bai amsa mata. Fa qalat, ta sake dawowa, ta ce Allahumma inna hadha, so abin nan ko na uku ta sake dawowa. Fa qalat, sai ta ce Allahumma inna hadha Jurayjun, ya Allah wannan fa Jurayju ne, wa huwa ibni, kuma ɗana ne, Allah ka sani. Addu'a za ta yi mishi. Wa inni kallamtuhu, Allah na yi masa magana, fa aba an yukallimuni, an yukallimani, ya ƙi karɓa mini. Ya Allah, ni mahaifiyarsa na kira shi yana sallah, kuma ba sallah ta farilla ba, tana fila ta ƙarin lada, ya Allah, kuma ya ƙi amsa min. To nan ku ji addu'a da ta yi mai: Allahumma fala tumithu hatta turiyahu almumisati, fala tumithu hatta turiyahu almumisati. Ya Allah, kakka kashe Jurayju sai ya ga huskar karuwa. Karuwa ita ɗai shi ɗaya ta ce mai. Su can saboda zaman su mutanen kirki, su ga karuwa ma to ba ƙaramin ta'addanci ba ne, ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne. Ba ka sa da ka huskar karuwa to Allah ka saba ma. Kiristocin da wuri ba waɗanda ka dawo nan Sakkwato su buɗe shago suna sallar gindi ba. ‘Yan iskan banza sun halaka muna ƙasa. Ba haka da suke yi ba. Ba me sana'ar su? Karuwanci. Ku haɗi da babban murya, wallahi karuwanci. To su kiristocin da masu biyar Allah, masu biyar addinin musulunci, abin haɗi na gare su su ido biyu da karuwa. Sai ta ce ya Allah, ɗana na kira shi ɗana ne, kuma ka san ɗana na. Allahumma inna hadha Jurayju, Allah wannan shine Jurayju, wa huwa ibni, kuma ɗana ne. Wa inni kallamtuhu, na yi masa magana, fa aba an yukallimani, ya amsa mini. Ya Allah, Allahumma fala tumitu hatta turiyahu almumisati, karka kace sai ka fuskar karuwai. Tab muka wallahi ko da bai mana ba mu san ko mu gani ba, tunda in Allah so ko ban gani ba na ga miliyan 10. To ƙarya ce. Shekara ta 10 nawa diploma, tun tana diploma ba irin zan ta musulunta ba. To ya ce falatu, tace Allahumma fala tumitu hatta turiyahu almumisat. Qala walau da at alaihi. Shi marwacin hadisin sai ya ce ko manzon Allah ko Abu Huraira ko wani, ya ce walau da at alaihi an yuftana lafutina, da taro ta mai mummunan addu'a Allah ya jarrabe shi da wata fitina da an fitina. Da ta ce Allah ya sa addinin na nashi ya lalace, wallahi sai addini ya lalace. Kaga kana ustazu, wallahi an ka ganin kana ustazu wai ka uwayenka ilimi, ka san abin da wasan bai kama su gani gani. Ta ce Allah ya lalata ilimin nan, wallahi sai ilimin nan ya lalace. Sai ɗaya ga ustazu shikenan ya lalace. Yana ya lalace, duk inda aka taro addu'a su sun ya kai sa riga shi rawani ayi addu'a ba shi kuɗi. Da kaga ustazu ya fara haka na addu'a uwaye gare ya lalace. A to da ka koma ka waye gari jama'a sai ka yi addu'a a biya ka, ba lalatacce yaki ba. Ba ka zo sana'a ko ka kai karatu kai aikin gwamnati in ka samai in ba ka samu. Eh, dama biyu na akwai Najeriya, ko dai kai kasuwanci ko kai aikin gwamnati ko kai noma, na manci na uku. Kun gane ko? Amma dai dole in ba a gane ka wanga wuraren ba, to dole a gane ka ina wurin.